Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar, kamar yadda za ku ji wato 'yan Nijar ɗin mazauna wato ƙasar Libya na kokawa akan yadda ake masu a wannan lokaci. Da kuma batu a ƙasar ta Najeriya zuwa wato ƙasar wato Algeria, da kuma batu akan shugaba Trump a yanzu haka, da kuma wato hare-haren ƙungiyar Isra'ila a wato yankin na Gaza. Wanda yanzu haka hare-haren Isra'ila wanda ke kaiwa wato a Gaza a yanzu haka ya ƙuntatawa wato Falasɗinawa wanda ke birnin na Gaza, wanda kuma ƙungiyar Isra'ila na wannan farmaki ne ba don komai ba sai illa wato ƙungiyar Hamas ta wato sakar masu wato mutanensu da ke hannunsu. Ga dai labaran, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
Da suke ciki a ƙasar Libya sakamakon wani kamun gama gari da hukumomin ƙasar suka kaddamar kan 'yan Nijar ɗin. Shaidu daga Libya sun bayyana an kama ɗaruruwan 'yan Nijar kuma ana tsare da su a gidajen yarin ƙasar daban-daban. Sun dai kira ga hukumomin na Nijar da su kai musu ɗauki domin maido su gida. Kan rahoton Cima'ila Isufu.
Nijar dai na fuskantar kwararar bakin haure da aka koro daga Algeria da kuma a baya-bayan nan daga Libya. 'Yan Nijar ɗin na kokawa kan yadda akamin ya shafi hatta masu takardun zama, kamar yadda waɗannan mazauna Libya suka bayyana suna cewa.
Zaman da ake yanzu, kamar duk kaman nasu sun zo da wani irin salon kame da suka zo da shi. An kuka wuni cikin Larabawa kuna aiki, su kuma dare in yayi ne suke zawa lokacin da kun sauka daga aiki, kun zo masaukin ku kenan. Wuri inda za ku tsaya ku ɗora wani ɗan abincin ku, ku ci ku kwanta, a lokacin nan dare ne suke shigowa su Hausa suka kwashe mutane. Su ɗauko mana ɗauki daga wannan ƙasar.
Hula ne suka tsere daga sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a ƙasar Sudan bayan 'yan tawayen RSF sun karɓe iko da sansanin na Zamzam da ke yankin Darfur. Ƙungiyar da ke wato kula da ƙaura ta duniya ta ce akalla mutane 400,000 ne suka tsere daga sansanin, wato 400,000 su ne suka tsere daga sansanin, yayin da ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa Médecins Sans Frontières ta ce yawancin mutanen sun yi tafiyar kilomita 70 a ƙafa domin isa garin Tawila, inda yunwa da ƙishin ruwa suka galabaitar da su. Altayyib Idris Baraka jami'in gwamnatin Sudan ne a yankin na Darfur.
The extreme attack has been committed in Zamzam IDP.
Ya ce munanan hare-haren an kai su ne sansanin Zamzam. RSF sun wato kwashe kwanaki 3 suna kai munanan hare-haren. Dama dai mazauna sansanonin na Zamzam da Abu Shouk na fama da ƙarancin abinci. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban El Salvador ya ce ba zai tasa ƙeyar mutumin da aka yi kuskuren taso ƙeyarsa daga Amurka da kuma ake tsare da shi a babban kurkukun ƙasar ba. Nayib Bukele, wanda ya kira kan shi da sassauƙan mai mulkin kama karya na duniya, ya yi kalaman a tattaunawarsa da shugaba Donald Trump a fadar White House. Mr. Bukele ya kara da cewa ba za a maida batun dawo da Kilmar Abrego Garcia, wanda mazaunin Maryland ne ba. Fadar White House zai ta amince ta rasa ƙiyar Garcia bisa kuskure, amma shugaba Trump ya ce zai amsa tambayar ko zai mutunta umarnin kotun ƙoli na maido da mutumin Amurka. Rahotanni na cewa Saudiya na shirin biyan bashin da Bankin Duniya ke bin ƙasar su wato Siriya a wani matakin farko na taimakon sabuwar gwamnatin Siriyar tsayawa da kafarta. Bankin Duniya dai na bin Siriya bashin dala miliyan 50. Biyan bashin zai baiwa ƙasar damar samun tallafin bankin domin sake gina ƙasar, ciki har da gyara wutar lantarkin da yaƙi ya ɗaiɗaita. A watan Janairun bana ne dai Amurka ta ɗauki wa Siriya takunkumin watanni 6 domin ba da damar kai kayan agaji ƙasar. Sai dai kuma kamfanin dillancin labaran na Reuters ya rawaito wannan ba lallai ya yi tasiri ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Zai tsada a wannan lokaci sakamakon kokawa da manoma suka yi kan tsutsar tuta wato absoluta ta mamaye gonakinsu a Najeriya.
Ta yi mana ta'adi matuƙa.
Duk wanda ya zama tumatirin sa bai dasa shi daga watan 11, watan 12, wallahi bai samu komai a gonarsa ba. Kowanne ya gama aikinsa gaba ɗaya, yana tunanin zai ɗiba, tumatirin ya ƙone. Wani kuma ya je gonarsa ya gan shi a kwana 3 ya zo ya tarar gaba duk nan ta lalata shi.
To sai ku kasance da mu a cikin shirin, amma bari mu faro rahotannin namu daga Amurka. Ma'aikatar ilimi ta Amurka za ta dakatar da biyar dala biliyan 2 na kuɗin gudanarwa ga jami'ar Harvard. Wannan da ya biyo bayan turjiyar da jami'ar ta yi ga buƙatar fadar White House mai neman jami'ar ta rufe kwasa-kwasai na koyar da daidaito da adalci ga kowa. Gwamnatin Trump kuma ta ce matakin wata hanya ce ta kawar da aƙidar kyamar Yahudawa da kuma tabbatar da cewa ba a yi amfani da kuɗin ƙasa wajen horas da masu tsatsauran aƙidar tayar da hankali ba. Ga fasarar rahoton David Willis.
Gwamnatin shugaba Trump ta buƙaci a canza yadda ake tafiyar da jami'ar Harvard daga tsarin ɗaukar ma'aikata zuwa gudanar da jami'ar. Sai dai a wata sanarwa, shugaban hukumar gudanarwar jami'ar Alan Garber ya ce Harvard ba za ta miƙa wuya ba ko sallama 'yancin gudanarwarta kamar yadda dokar ƙasa ta yi tanadi. Jami'ar ta ce buƙatar gwamnatin za ta janyo katsalandan da shishigi a harkar gudanarwarta, tana mai jaddada cewa rage kuɗin gudanarwar nata zai shafi harkokin bincike da nazari, wanda kuma zai shafi ɓangarori daban-daban na rayuwar duniya. Gwamnatin Trump dai ta ce tana ƙoƙari ne domin daƙile guguwar tsatsauran aƙida a jami'a, kuma jami'ar Harvard tana cikin jami'o'in da aka lura hakan na shirin faruwa. Jami'ar Columbia, wadda a bara aka yi zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa, ta amince cewa za ta yi aiki daidai da buƙatun fadar White House.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton David Willis. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, ƙungiyar gwamnonin PDP a ƙasar ta ce ba ta tare da yunkurin da wasu jigajigan jam'iyyar ke yi na dunkulewa da wasu 'yan adawa gabanin zaɓen 2027 ba 2025 kamar yadda na tuntuɓan harshe ba. Matakin nasu na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan adawa a ƙasar, ciki har da wasu 'yan jam'iyyar ta PDP, suka soma yunkurin haɗiya da nufin kawar da jam'iyyar APC daga mulki. Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad, shine shugaban ƙungiyar gwamnonin na PDP, kuma a hirarsa da Imam Saleh ya ce suna nan daram a jam'iyyarsu.
Mu dai a jam'iyyance ba inda za mu je. A matsayinmu na babban jam'iyya na adawa, a shirye muke mu buɗe fuka-fukanmu, kowane mutum ko kuma jam'iyya ƙarama ko babba ta zo ta haɗa kai da mu saboda mu ba da 'yan Najeriya dama idan aka zo zaɓe na 2027. Amma ba za mu bar jam'iyyarmu inda muke da gwamnoni 12 da sanatoci da kuma 'yan majalisan jiha da wato kansiloli da ciyamomi, mu je mu shiga wata jam'iyya wanda ko kansila ba ta da shi ba.
Amma akwai waɗanda za su ga wannan matsaya taku kamar watsa ƙasa a ido ga wasu daga cikin jigajigan 'yan jam'iyyar ku, musamman ma shi Atiku Abubakar wanda ake cewa shine yake jagorantar wannan ƙoƙari na haɗaka.
Kasan kowa yana da ra'ayinsa. Mun ji labari yana wannan guje-gujen na komawa wani jam'iyya, kuma bai taɓa tambayar mu ba, kuma bai tuntuɓi jam'iyya ba, kuma mun san cewa yana da 'yancinsa kuma yana da kima da zai abin da ya ga dama. Amma mu ba inda za mu je, muna inda muke tare da jam'iyya kuma muna musu fatan alheri.
Kenan ta tabbata cewa babu haɗin kai a tsakaninku game da wannan yunkuri na haɗewa?
Babu wani nasaba, babu wani haɗin kai, kuma ba ma wannan ra'ayi na wani barin jam'iyyar mu mu shiga wani wuri, tunda babu abin da jam'iyya ta mana. Idan muna da matsaloli ƙanana ƙanana, a tattauna a ga inda za a samu maslaha. Gudu mu tafi mu bar jam'iyyar mu bai ma taso ba.
Akwai waɗanda ke da ra'ayin cewa matsawar ba zuwa kuka haɗu wuri guda ba ku jam'iyyun hamayyar nan aka tinkari APC, da wuya ku iya kai labari, musamman in kai la'akari da abin da ya faru a zaɓen da ya gabata na 2023.
To ai kowa ne waje guda shine a zo a same mu. Ai zama guda shine da yake mu muka fi kowa yawa da kima da kuma 'yan jam'iyya, a shirye muke mu karɓi bakwantan ko kuma wato membership na kowane mutum ko kuma ƙungiya da za ta shige mu, wanda zai kasance an samu maslaha. Amma ba daidai ba ne a ce mu mu tashi mu bar jam'iyyar mu, babu wani dalilin da za mu bari. Kuma ko mai mutum yake nema a shugaban ƙasa, gwamna, ya neme ta a PDP, saboda PDP tana da tarihi, tana da mutane, kuma yawancin ma masu gudunta, masu batancinta, su suka amfane ta.
Amma Wani abu da ake ganin kamar yana ƙarfafa gwiwar masu son yin haɗakan nan su rungumi wani tsari daban ba PDP ba shine akwai rikice-rikice na cikin gida da kuma shari'o'i da jam'iyyar nan take fuskanta waɗanda ake ganin kamar za su iya zame mata ƙalubale wajen tsaye da ɗan takara a zaɓe mai zuwa.
Ai jam'iyyar mu tana nan, za mu yi babban taro inda za mu zaɓi shugabanni nan ga watan Ogas, yadda zai kasance sabbin zubi ma za mu yi kan mu haɗe ke. Idan ma ana tsammanin ko gwamnatin tarayya za ta yi amfani da wannan zaɓe, wannan duk harsashen mutane ne. Namu matsalar ma shi yafi kowanne kankanta a cikin jam'iyyoyin nan da suke na adawa. Saboda haka muna tabbatar wa mutane cewa jam'iyyarmu tana nan lafiya, kuma 'yan ƙanana ƙananan abubuwan da muke da su na damuwa mun yi la'akari da su, mun yi tanadi yadda zai kasance za mu canza shugabanci insha Allahu don mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Amma ba za mu bar jam'iyyarmu mu je mu shiga wata jam'iyya wanda ko kansila ba ta da shi ba.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP a Najeriya, gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Kaduna ta ce ta fara mika wasu daga cikin ƙananan yara ga iyayensu bayan jami'an tsaro sun yi nasarar kuɓutar da su daga hannun wasu gungun masu safarar bil'adama. A farkon makon nan ne dai gwamnatin ta sanar da cafke wasu mutane da ake zargin su da safarar ƙananan yara su 13 daga arewacin ƙasar zuwa wasu sassa na kudancin Najeriya. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani daga Kaduna.
Gwamnatin jihar Kaduna dai ta ce an samu nasarar kuɓutar da ƙananan yaran ne sakamakon namijin ƙoƙarin da hukumomin tsaro suka yi na ganin sun daƙile mummunan al'adar nan ta safarar bil'adama da ke gudana a sassa daban-daban na Najeriya. Gwamnatin ta ƙara da cewa ya zuwa yanzu ana ci gaba da tantance ƙananan yaran a ƙoƙarin da ake yi na miƙa su ga iyayensu. Hajiya Rabi Salisu ita ce kwamishina a ma'aikatar kula da walwala da ci gaban al'umma ta jihar Kaduna. Ta kuma yi ƙarin bayani akan ƙananan yaran da aka yi nasarar kuɓutar da su a baya-bayan nan.
An kuɓutar da yara guda huɗu a farko, wanda daga baya kuma rundunar 'yan sandan jihar Kaduna hada da jami'a na farin kaya suka ƙara kuɓutar da guda shida. Kaga an hada kusan guda 10 kenan, wanda guda huɗu an mika su ga iyayensu. Sannan kuma akwai yara guda bakwai wanda aka siyar da su, su kuma a Kalaba da Bayansa. An canza musu suna, an musu aski, an canza musu kamanni, an siyar da su ne kusan wasu shekara 2, wasu shekara 3, wasu kuma watanni kaɗan. An kama wanda yake wannan safaran ne a jihar Kebbi, inda NAPTIP da kuma ma'aikatan mata na jihar Kebbi su ma suka yi ƙoƙarin daƙile wannan wanda yake sai da yara, wanda shi ma yana nan a hannunsu a can jihar Kebbi tare da wanda suke aikatawa, inda an kawo mana yaran mu ma na jihar Kaduna guda bakwai suna tare da mu, inda mata guda shida ne kuma namiji guda ɗaya.
Kazalika gwamnatin jihar Kaduna ta ɗau alwashin ganin an hukunta waɗanda ake zargi da aikata wannan safarar bil'adama, inda kwamishina mai kula da walwala da ci gaban al'umma a jihar Kaduna ta ce akwai ƙarin wasu ƙananan yaran da aka kuɓutar da su da gwamnatin ke shirin karɓar su daga hannun jami'an tsaro domin su ma a miƙa su ga iyayensu na asali.
Yanzu a haka an yi nasarar kama mutum tara a hannun 'yan sanda, bincike yana ci gaba da gudanarwa. Za a gurfanar da su a gaban kotu, kuma insha Allah gwamnati za mu iya ƙoƙarin mu mu bibiya mu tabbatar da doka ta hau kansu, a yi musu tanajin irin hukuncin abin da suka aikata. Yanzu haka muna sa rai da zuwan wasu yara kimanin kusan 20 da wani abu, su ma suna kan hanya.
Waɗanda aka sace?
Wanda aka sace kuma aka siyar da su.
Kuma waɗannan 'yan jihar Kaduna ne?
Tabbas 'yan jihar Kaduna ne, kuma haɗe da haɗin gwiwan 'yan sanda mun mayar da su ga hannun iyayensu bayan dogon bincike na tabbatar da cewa lalle wayannan iyaye su ne suka haifi wayannan 'ya'ya.
Tuni wasu daga cikin iyayen ƙananan yaran da aka yi nasarar kuɓutar da 'ya'yansu suka bayyana farin cikin da suke ciki.
Sunana Abubakar Kasimu daga Maiduguri. Yaro na da ya bata kwanansa 60 daidai, sai yanzu Allah bayyana mana shi. Gwamnatin Kaduna ta mana handowa, muna gode wa Allah, muna gode wa kuma jami'an tsaro. Ubangiji Allah kare su, Allah ya taimake su.
A Najeriya dai an jima ana nuna damuwa dangane da karuwar gungun masu safarar ƙananan yara, ko da yake a lokuta da dama hukumomi sun sha nanata cewa suna iyakacin ƙoƙarinsu na ganin sun daƙile wannan al'amari. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
An daga wani jirgi za su turo mana, su turo mana. An motoci ma mu za su turo mu wanda za su zo su ɗauke mu a zuwa ɗauke mu a huta mu da ƙasar nan. Wallahi yanzu kaga a jiya dare ɗaya da sun zo sun ɗauka nan gurin an samu mutum sama da 700 ko 1000 ma wanda an kama dai a wannan dare guda ne, wannan wanda aka kama a cikin jihar nan ta Saba haka nan kwata, banda wanda suka yi cikin satin nan duka na dare ɗaya ne wannan ake hira. Kina ya kamata a ɗauko mana ɗauki a wannan yanayin da ake ciki. Gaskiya muna kuka, muna kuka, muna nema a ji tausayin mu, a ji tausayin mu. Talakawa ne mu ma, 'yan ƙasa, 'yan Nijar mu ma, a ji tausayin mu da Allah. Wannan karin amma tubka hanci, a yi ƙoƙari wannan karin a ɗauke mutane daga cikin ƙasar nan, muna wulaƙanta.
A gaskiya yanayin da muke ciki a nan Libya sai talama critic. Wallahi rafal na washi da banza irin na da an kama ana walakanta da mutane. A taƙaice ma wasu cikin adare yunwa da ruwa tana kashe su, ana zawa ana binne su cikin adare. Dan Allah musa ƙofa ce muke so mana yadda hukumar Nijar za su ji da Allah. Allah ya taimaka a kawo mu dan agaji kaɗan a ciki.
A jiya da dare ma dai abin da aka kama mutum 700 suka ce aka kama da 50. Eh, ana nan ana cikin kama yanzu dai bamu sani ba yau da dare ko sun yi ko ba sun yi ba.
Sai dai a cewar Mamman Sani Umaru, shugaban 'yan Nijar mazauna Libya, ba wai 'yan Nijar ne kaɗai wannan kame ya shafa ba, sai dai 'yan Nijar kin ne ba su samu a ɗauko su da wuri.
Wannan kamen da suke yi na game da gari ba sai 'yan Nijar kaɗai ba ne ake kama, a'a, ana kama 'yan ƙasashe daban-daban duka ana kamawa, da ya kama Nijar ɗin ne, Sudan ne, Nijeriya ne, ina ne. To sai dai waɗanda suka yi shan wahala a cikin wurin, waɗanda ba sa samu a ɗauke su da gauga, watakila shi dai ne matsalan.
To masu sauraro, su daga cikin muhimman labaran da muka kawo ma kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka biyo ma cikin labaranmu na gaba domin ka ji akan abubuwan da za mu kawo ma. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.